Su ma INEC sun gamsu cewa wasan kwaikwayo ne da kuma academic exercise, ma'ana wasa ƙwaƙwalwa da ake, shi yasa suka ga ba za su iya ɓata kansu lokaci a ciki ba, wanda kuma haka shari'a ta tanada. Assalamu alaikum, Bashir Yusuf Muhammad Tudun Wuzirci, lauyan zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da jam'iyyar NNPP da take Kano.
To, yau ne aka sanya domin wanda ake kara na farko, hukumar zaɓe mai zaman kanta, ta buɗe gabatar da shaidun kariya. Me ya faru a zaman kotun da aka yi wannan rana?
Eh, gaskiya ne kamar yadda ka faɗa, kuma alhamdulillahi muna ta ƙara gode wa Allah. Su INEC sun zo sun faɗa wa kotu cewa sun duba bayanai da abubuwan da ya faru a gaban kotu gaba ɗaya, sun yi nazari sosai akan shaidun da su masu ƙara suka kawo, kuma a fahimtar su wacce kuma ya zama apparent, ya zama shine clear da kowa, duka shaidun da su masu ƙara suka kawo shaidu ne waɗanda ba su da amfani, ba za su yi musu amfani ba, domin ba su iya tabbatar da ko ɗaya daga cikin allegation ɗin da suke ba. Don haka suka ga ɓata lokaci ne a gurinsu su ce za su kira wata shaida. Ya kamata mu yi clarifying don mu sani cewa ita a shari'a, musamman wacce ta shafi zaɓe, idan ka zo ka ce an yi ba daidai ba, ko kotun, I mean INEC ta faɗi sakamakon da ba daidai ba, to doka kai ta ɗorawa, kai da ka ce an yi ba daidai ɗin ba, ka zo gaban kotu ka tabbatar da cewa wannan kurakuran da kake faɗa an yi. Idan ka gaza kawo wannan abun, to babu wanda yake da wani duty a kansa ya zo ya rebutting ko ya kawo wata shaida. Saboda haka tun da su masu ƙaran nan ba su iya sun kawo wata shaida ko ƙwaya ɗaya ba da za ta tabbatar da wani allegation da suke yi a gaban kotu, shi isa su ma INEC suke ganin cewa ɓata lokaci ne a gurinsu su kawo wata shaida. Kamar yadda kullum muke faɗa, su ma INEC sun gamsu cewa wasan kwaikwayo ne da kuma academic exercise, ma'ana wasa ƙwaƙwalwa da ake, shi yasa suka ga ba za su iya ɓata kansu lokaci a ciki ba, wanda kuma haka shari'a ta tanada. Ina so mu ƙara sani cewa su a shari'ance, idan ka zo kowane polling unit ka ce an yi ba daidai ba, wajibinka ne kai da ka ce an yi ba daidai ɗin ba, ka kirawo agent naka na wannan polling unit ɗin ya zo ya faɗi me ya faru. Shi ne kaɗai kotu za ta tabbatar da gaskiyarsa ko rashin gaskiyarsa bayan an masa tambayoyi. Kuma kun gani a gaban kotu cewa daga shaidarsu na ɗaya zuwa na 30 da suka gabatar, duka shaidun mun tabbatar a gaban kotu cewa ba sa cikin sunayen agents da jam'iyyar APC ta tura domin su yi mata aiki a matsayin agent a zaɓen gwamna. Kuma kun gani cewa shi fa Rabiu Suleiman Bichi, wanda shine star witness ɗinsu, ya zo ya tabbatar da haka cewa wannan list da muke magana a kai na agents ɗin da APC ta tura shine list ɗin da APC ta tura. Saboda haka implication ɗin shine duka wannan daga shaida na ɗaya har zuwa na 30 ɗin da suka gabatar, shaidar su ba tsayayya ba ce, ba za ta tsaya ba. Don haka kaga me yasa za su INEC za ta ɓata kanta lokaci ta kira wani shaida ya yi mata mai bayan ba nauyi ne a kanta ta tabbatar da wani abu ba? A gwari-gwari mu ƙara ganewa, shi a shari'a duk result ɗin da INEC ta presented, wannan result ɗin shi ake ɗauka gaskiya, ma'ana is presumed to be the correct position na abin da ya faru. Kai idan ka zo ka ce ba haka ba ne, kai ne, ba wai INEC ɗin ce take da burden ba, ita ce take da nauyi ta kirawo shaida ba. Shi wanda ya ce ba haka ba ne, shi ne yake da nauyin ya kirawo shaida. Saboda haka mu a gurin mu INEC ta yi abin da ya dace, ba ta ɓata wa kotu lokaci ba, kuma haka ya kamata da duk wanda yake masanin shari'a ya yi. Wanda duk zaka ji yana cewa ba haka ba, ko dai baya fahimtar shari'a, ko dai musamman su mabiya jam'iyyar APC din, zaka ga da yawan su ba su san abubuwa na shari'a ba. Shi isaka zaka ji suna ta maganganu, suna ta munna ba a kawo shaida ba, ba a yi kaza ba. Amma su lauyoyin nasu da yake masana shari'a ne, sun san cewa abin da INEC ta yi shine wise decision da za ta. Saboda haka mu muna godewa Allah, muna kuma ƙara tabbatar muku cewa Nan ba da daɗewa ba, da izinin Allah, wannan tribunal za ta kori wannan ƙara. Ina kuma tabbatar muku za ta tabbatar da cewa wannan wasa ƙwaƙwalwa ne, ta kuma sa su biya ramko da izinin Allah.
Me abu na gaba yanzu?
To, gobe a kotu ta sa domin su wanda aka yi ƙara na biyu su buɗe nasu case ɗin, ma'ana su kawo shaida in suna da shi, wato mu kenan. Mu ma'ana mu gurin muna dubawa, za mu duba yiwuwar kawowa ko rashin kawowa, saboda mu a fahimtar mu babu wani abu da suka yi wanda har zai sa ma mu tsaya mu kalle shi. To amma za mu duba yiwuwa, watakila don mu fitowa da kotun abubuwan fili, watakila mu kirawo shaida, watakila kuma tunda abubuwan sun fita ba dole sai mun fito ba. Misali, in ƙara tabbatar muku don ku gane cewa abinda muna da local muna da polling unit 11,250 da wani abu a Kano. Shaidar da suka iya kirawowa mutum 30 ne kawai, polling unit agent. Saboda haka mai hankali ya isa ya sani cewa ko da ma shaidar tasu ta tsaya, mutum 30 ba za su iya lalata zaɓen gurin 10,000 mutane, polling unit 11,200 da wani abu ba. Is very very clear.